Jama'a, barkamu da warhaka da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda aka fara ganin mu a wannan shafi na Murya, muna lallaba muna tafiya. A wannan rana muna tare da, bari in ce Madagwal, da na ce Madagwal kafin ce Al'atok an fi gane sunan. Alhaji Ali, barka da warhaka.
Barka da.
Madalla, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ali, akwai batutuwa da yawa da suke faruwa akan irin kuma masu yin irin yan ƙanana ƙananan waɗannan videos, skits nan da ake sa a social media da sauransu. Wani ne ke ta tambaya na, wai shin Ali, a irin wannan waya koya ma Ali? Da an ce artwork, an ce kaza, saboda na taɓa tambaya an gaya mun inda ka samu artwork din, amma dai waƙa bakin mai ta tafi daɗi, kuma wasu abubuwa ne da ka ta faɗa wasu hirarraki da sauransu. Wane ne mai gidan Ali a wannan harka?
To gaskiya baiwa ce. Ka san harkar kirkira talent ne daga Ubangiji. So wani zubin za ka fara abu kaman da wasa. So ni na fara comedy ne tun irin ana yin shi irin dan short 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 ɗin nan.
To, yan gajejjerun.
Yawwa, amma ba ma comedy na fara yi ba, ni farko editor ne kuma graphic designer.
Nan ne ka samu art ɗin?
Yawwa, a nan ne na samu artwork.
Ok, to.
Saboda ina graphics ne. So daga baya kuma na haura na koma editing. Daga baya kuma aka tsince ni na fara harkar barkwanci. So talent ne gaskiya. Yawanci yanzu duniya yanda ta canza da abubuwa yanda suka canza, dole yanzu sai an samu talent shine yake ba da kuɗi da kuma rage wa matasa zaman banza. So a lokacin ina da sana'o'i da nake yi, ban sai Allah ya sa na fara yin comedy din, sai kuma ya amsu, so sai na ci gaba da yi. So yanzu ka kula za a ga gashi nan da yawa wasu suna yi haka da sauransu, saboda mu a hasashen ma da muka samu cewar nan da 'yan wasu shekaru wayanda za su fi kowa samun kuɗi.
Kuɗi.
Kaga akwai influencers, akwai content
waɗanda suke da tasiri a harkar social media.
Akwai kuma content creators, akwai kuma connectors.
To ko ne content creators kenan.
Yawa, mu kaga content creators ne, sannan kuma Muna yin influencing din ma duk muna haɗawa.
influencers. Yanzu ka buɗe asusun banki babba kenan.
Yawa. So kaga abu ne wanda za a dinga yi kuma ba zai kare ba har abada. Kowa yana da baiwar da Allah ya bashi wanda zai iya zuwa ya nuna, kuma mutane in suka yadda da wannan abin suka karɓe shi, to suru wannan abin zai iya samun abin da yake so.
Mutane da yawa suna ganin so tari da yawa ko a cikin industry ɗinku na waɗannan masu content creators ɗin da influencers ɗin, akan ɗan samu cece kuce nan da can, can da can. Me yasa ake samun waɗannan 'yan rabe-raben kawuna a tsakaninku? Ko za ka iya ce min musamman ku na arewa duka kanku a haɗe yake?
Eh, to magana ta Allah, ka san duk inda aka ce ma 'yan gwagwarmaya sun haɗu, kowa neman mafita yake yi.
Dukan ku comrades ne?
Yawa, kowa comrade ne a da.
A da.
Amma yanzu da ke abin kowa ya fara ganewa, da ka san fasahar ta yi karanci, da sai kabuwa na kabuwa ne. Su kaga mu ko mu yanzu da yanda muka fara shine da ɗauka wayan mu za mu yi amfani da ita. Yanzu zamani ne an shiga global time, za ka iya buɗe social media handles.
Duniya a tafin hannu.
A duniyanka a tafin hannunka yake. TikTok ɗin nan da YouTube da Instagram da Facebook, in kana yin abubuwa wanda mutane suke so ko kuma suke samun wani ilimi na daga baiwar da Allah ya baka, to wannan abin zai dinga wannan ɗinka, kai ma ka samu wannan. To a lokacin da ake ta wannan rikicin, lokacin duka babu mafita ne.
To yanzu an samu mafita?
Kowa neman mafita yake yi. To amma yanzu da mafitar ta zo tafin hannu, so za a ga yanzu an zama kowa an zama friends, sai dai abota a ta dariya ma ana tuna baya a ce lokaci kaza an yi kaza. Kuma duk irin wannan ma za a ga sabanin fahimta ne da mahassada da yan gulma. Ka gane ai, mutum zai zo Yawwa, mutum zai zo ya ce wane ya ce kaza akan kai, kuma alhali ƙarya ya mashi, kawai dan ya ga ya gwara kanku.
Da 'yan gasa gani. Mutane da yawa suna ganin koya kuke masu irin waɗannan 'yan fina-finai, skits ɗin da sauransu, suna da masoya, suna da mabiya, suna da waɗanda suke ɗaukan su a matsayin madubi, wato wanda suke kallo suke tunanin su yi rayuwa irin tasu. Yanzu ana duniyar siyasa ce a Najeriya, musamman siyasar ma ta demokradiyya, za ga da 'yan siyasa suna amfani da irin ku.
Da kun tafi, idan kuma suka samu dama suka ɗare bisa karagar mulki, bayan kun yi ta ɗan amfani da wasu basira da ƙirƙira da Allah ya baku, idan suka yi ba daidai kuma ba a cika ganin kuna fitowa kuna nuna irin wannan abin da suke ba daidai ba ne. Me yasa? Kuna idan kanku ne kaɗai banda mabiyan ku?
fitowa, ana Wasu zaka ce, amma ni duk wanda ya san ni, in kayi ba daidai ba zan faɗa, in kai daidai zan faɗa, shine adalci. So a fanni na siyasa dama abin da yake, amma ni in dai zaka je ka bibiye ni a baya, so zaka gane cewa dan gwagwarmaya ne da gaske. So in kai daidai za mu yaba maka, mu ƙara ƙarfafa maka gwiwa, saboda wasu ma su yi koyi da kai. Ka gane ai? Idan kuma kai abu ba daidai ba, za a fito a ce kayi ba daidai ba saboda ka gyara. So wasu ne suke yin wa'annan abubuwan, sai ake jam'u. So akwai wanda Yau akwai wanda su suna yi dan neman kuɗi ne, ka gane?
Sai ake kuɗin goro.
Akwai wanda kuma suna yi yan kamar mu yan gwagwarmaya ne. So mu idan yanzu Ni yanzu alhamdulillahi muna so, amma kuma muna duba cancanta ne.
Amma kuna son kuɗin ai.
Idan yanzu misali kai abin a yaba maka, za mu yaba maka, kuma mu ɗauko aikace-aikacen da kai wa al'umma don mu haska musu su ga cewa fa ga inda kake ƙoƙari akan al'umma. Inda kuma kai ba daidai ba, za a ce to nan gurin fa yayi ba daidai ba. Saboda haka mutane su za su zama alƙalai. Dama mu ba za mu ce wai mu za mu zama alƙalai ba, a'a, su mutanen su za su zama alƙalai. Yanzu idan na zo na tallata maka ɗan takara, kuma alhalin maybe abin ni gaskiya ba zan ɓoye maka ba ma, to be sincere, yawanci in dai ɗan siyasa zan yi matalla, to nakan so ya bani wani abu da ya taɓa yi.
Ya nuna ka gani a kaska.
Ya nuna In gani a ƙasa kafin ma mu yi magana wai a'a ihsani ko wani abu. Me kai wa jama'a? A na yi kaza, na yi kaza, to kawo mun shaida, hoto ne ko bidiyo ne, saboda ina yi ina hasko wa mutane abin da nake faɗa. So su kuma mutane sai su zama
Idan ka faɗa mishi aka ce a kawo akan nan, ka bar wannan maganan fa.
A gaskiyan magana
Ka ji irin alert ɗin da wani bawan Allah ke cewa dididim, kaga kila ba sai.
Gaskiya ni dai mutum iri na dai ba zai yi wannan ba.
An gan ku kuna yawan tsalle-tsalle kamar 'yan siyasa. Misali, yau sai a ga Ali Artwork a gidan Kwankwaso, gobe a ga Ali Artwork gidan Ganduje, jibi a ga Ali Artwork a jam'iyyar SDP. Me yasa kuke irin waɗannan abubuwa?
Mu ba tsalle-tsalle muke yi ba.
Ba tsalle-tsalle, neman kuɗi ne.
Mu Da aka ji entertainers ne mu. Kowa namu ne, kowa da ka sani yana son mu saboda yana ganin fina-finan mu a cikin gidansa da 'ya'yansa. Za ka ga idan mutum ɗansa baya son ka, maybe matarsa tana kana burge ta da abubuwan da kake na nishaɗi. So saboda haka mu ba wai jam'iyya muke ba. A tsari ne na in kana jam'iyya ko kana ɗan takara, to shine za ka tsaya waje ɗaya. Amma idan ya
Wasu suka fito aka ji in suka canza gida, sai ka ji an ce mun canza gida, ka ga har ana 'yan baƙaƙen maganganu da irin jirwaye mai
Wannan kawai ana yi ne wai dan ka gane, ana yi, wasu suna yi ne dan su kular da wasu, maybe sun bi wasu akan su taimake su, sun ta musu ƙarerai. So wannan ƙarerayin yayi yawa, to bari in je wajen wani in yi hoto da shi, in yi bidiyo a ganni tare da shi, saboda haka ko wancan ya neme ni, mu da mu daidaita. Ka gane ai? Idan kuma bai neme ni mun da mun daidaita ba, kaga inda na samu din, idan ana biya mun bukatuna yanda ya kamata, to kaga sai mutum ya tsaya. Wannan shine kawai. Ko 'yan siyasan ma haka suke.
A ƙarshe
Duk ƙarya ce wai mutum ya zo ya ce maka wai yanzu ya dawo gidan wane. A'a, magana ce ta buƙatar ba ta biya ba. Daga ƙananan 'yan siyasa har manyan 'yan siyasa a haka suke.
Har kuma masu tallata su.
A'a, to su manyan ma suka yi, ballantana kai ƙarami.
Da an ce Ali akwai fallawa da gudu, amma yanzu me yasa ba a gudu? Dan da ce zan tattauna da Ali, wani ce mai fallawa da gudun nan.
Yanzu na ci na ƙoshi ne da.
To kaga wancan magana ta
Saboda haka yanzu dole sai dai mu bawa 'yan baya su ma su dinga fella. Lokacin ana struggling ne, ana neman mafita.
Lokacin kana asalin comrade.
Ina.
A ƙarshe me zaka ce masoyanka?
To gaskiya babu abin da za mu ce da masoya sai godiya bisa ga goyon baya da suke bamu, kuma muna jin daɗi wasu suna ba mu shawarwari na ƙwarai wajen ganin mun tsaftace, mun gyara harkanmu. Wasu kuma za su yi mana addu'o'i. Duka muna godiya da waɗannan abubuwan. Allah ya saka musu da alkhairi.
To muna godiya.
Kuma Allah ya bar zumunci.
To madalla.
Yawa, ni ma na gode.
To madalla. A gajeruwar tattaunawa da muka yi kenan da Ali Artwork, wanda mutane da yawa sai an ce Madagwal suke ganewa. Ya ce yanzu ba batun gudun nan saboda yanzu ya ci ya ƙoshi.
To mu dai muna nan, dan na san da ni da ɗan uwana Usman Kabara, kar ku ga mu haka, da wani abu zai zo muka falle da gudu muka dafe hulan mun na ga kama mu sai ka shirya. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa murya ta isar da saƙo.